Cinikin kifi a ruwa. Episode 7. Episode na 7. Hajiya ta yi murmushi, haka ne ɗan nan, ka yi nisan hankali, ka yi dabara, ka nuna ƙauna da zumunci, gode maka kawai ya kamata a yi ta yi. A yi da saura Hajiya, ya furta bayan ya kalle ta, sannan ya kau da kai ya kalli can wani gefe inda aka rataye ƙaton hoton marigayi mai gida a lokacin yana cike da lafiya da ƙuruciyarsa. Har cikin ran shi ya yi fatan Allah ya ji kansa da kuma tunanin ko idan yana raye al'amuran Mustapha za su harɗe haka, Allah masani. Ya ce ya ƙi amincewa, ya ƙi ba da dama da goyon baya, to ba na son abin ya wargaje, ba na jin ta Nafisa, ita na san ta inda zan ɓullo mata cikin ruwan sanyi, ta Mustapha ce mai tsauri domin shi ne ma'auri, to a nan gaban nake neman goyon bayanku da tallafi Hajiya. Ta ce, ai ka gama mana komai Jafar, ba na jin shakka, kamar yadda na san zan iya yin komai don Mustapha ya samu natsuwa a rayuwarsa, kuma na damƙa wuƙa da nama a gunka. A ba zan yi ni kaɗai ba, dole sai da tallafinku. Dama ai dole mu sanya hannu, amma dai ban sani ba ko kana da wani hanzari? Eh, ina da shi Hajiya, ya faɗa a tausashe. Ina so a yi masa auren sirri, auren da bana so a bashi wata kafa da zai san an yi, illa idan ya sauka ƙasan nan kawai ya tarar da matarsa a ɗakinsa. Daga nan sai mu zuba idanu mu bi su da addu'a, mu kuma jira tallafin Allah. Da gyaɗa kai, gaskiya ne Jafar, hikimarka babba ce, Allah ya maka jagora, kuma ya kawo mafita a dukkan lamarinka, za a kula da dukkan tsarinka. Ya yi wani murmushi wanda ya sa kai dukkan wasu manufofin da ke ran shi, ya yi sallama da Hajiya bayan ya kwashi tulin albarka. To a ɗaya ɓangaren yawa mai jama'a yanzu ne fa za ka kai kuɗin aure, ya faɗa bayan ya tsatsire shi da idanu. Shi ma ɗin baki ya saki yana kallon nasa da fuskar shi da ke ƙunshe da maganganu iri-iri. Ka tsaya kallo na mai jama'a, ko uba ka fahimci bayanin nawa ba ne, sai na agaza da fashin baki. Ya saki ajiyar zuciya a sarari, eh to kusan haka ne. Za ka buƙaci fitowa da gabatar da dukiya aure, ka gane? Na san zuwa yanzu an samu ɗan sabo da ƙila za a kalla da nauyi, ƙila a aza shi a mizani, ko ba haka ba? Ya yi shiru kamar ba zai amsa ba. Yallaɓai ya ɗora da cewa, kada ka damu kanka, Nafisan nan ba wata tsiya ba ce, muni gare ta da dogon baki kamar jaɓa. Ka bari mu gama da Mustapha, idan kai ma auren kake so da gaske sai a lalabi wata mai bakin kamar zungurin shantu a manna maka. Na san daga ranar mataka Atika ba za ta ƙara gaishe ni ba, domin ban manta irin sauyin fuskar da na gani a tare da ita ba. Suka ƙara fashewa da dariya, ya ce, yo ai kai ne ana ga gabas kana hango titin kudu, yaushe ko za mu fahimci juna, da wure ka ƙara saladarka, roman wannan kwangilar ya fi duk wacce ka taɓa samu. Lokuta da dama ina zaman wasafa wace ce Nafisa, amma dubi yanzu kana kiran bakinta kamar na jaɓa, to hancinta fa? Eh, kamar an busa algaita, idanunta kamar ƙwai a baka. Suka ƙara darawa, to amma yallaɓai ba ka zaton kamar an gina auren nan kan tubalin toka? Eh, ina kuwa tubalin toka za shi? Mai jama'a ya furta cike da jimami. Ya dafa shi, kada ka ji komai, wannan tubalin dutse ne wanda fasa shi sai wanda ya shirya. Kafin zancen ya riski kunnenka ya taka matakai masu tsauri, kada ka damu, kai dai ɗora da himma, maza kalmashe ta da tsarin kawai za ka fito kawo kuɗi, sauran mahaɗai duk na san su. Ya jinjina kai, sai in ga kamar ta gizo muke ta tsulawa. Ina mafita a addini? Ya jijjiga kafaɗa. Eh, akwai sadda ƙarya ke da gurbi a addini, kar ka damu, riƙa ƙaddarawa jihadi ka fito, ka san kuma girman mai jihadi a farfajiya addini. Mai jama'a nawa, ka ci gaba da himma. Zan kira ka zuwa gobe, bari na wuce.
Ka miƙa min gaisuwa gurin madan, duk da yanzu na ga bata min maraba tamkar da. Yana ƙarashin maganar ya miƙe, ya miƙa masa hannu suka yi musabaha, nan da nan ya fice ko rakiya bai ba da dama an yi masa ba, ya bar mai jama'a zaune shiru yana tunani. To, babur ɗin adaidaita sahu na ta tsula gudu tamkar zai tashi sama da Nafisa, tun tana daurewa har ta sami wani ƙarfe jikinsa ta riƙe, ta zuba wa ƙeyar matuƙin ido da ya koɓare ya mai da hankali kan aikinsa, ta kasa daurewa. Cikin zafin murya ta ce, "Don Allah sassauta, ina za mu ne? Ni ba irin wannan saurin nake ba, ba zan damu ba ko dare ne muka yi a hanya, matuƙar zan je gida lafiya. Irin wannan ganganci?" Sai mai mashin ya fashe da dariya, ya ce, "Hajiya, kina tsoron mutuwa kenan? Gata ta zama dole, sai ya kenan?" Ta ce, "Wahala nake gudu, don haka sassauta na ce, idan kuma ba haka ba ka tsaya in sauka. Tun ban aje kowa ba, ba za ka naƙasta ni ba." Ya sassauta gudun yana dariya ƙasa-ƙasa ya ce, "Abuwa hajiya, an rage gudun." Daidai nan wayarta ta fara ƙara, ta ɗago ta, sunan da ta gani rubuce a kan wayar ya sa ta yi gajeren tsaki, kuma ta mai da wayar ta aje, waya har ta katse, sannan kuma ta ɗauka. Ta sadar da sallama kamar yadda ta saba bayan ta tattara dukkan natsuwarta tana sauraren shi. Ya ce, "Zuwa yanzu ya kamata a kawo ƙarshen wasan da aka fara tun kafin 'yan kallo su ƙosa ko?" Ta yi ɗan jim sannan ta ce, "Ban fahimci magana ba, kamar ta zo a dunƙule." Mai jama'a ya gajeriyar dariyar da ko laɓansa ba ta gama ratsawa ba balle ta ratsa zuciyarsa. Can ƙasan zuciyar wani tarnaƙi ne ke nukurkusarsa. Ya ce, "Banda abin Nafisa da mu da ba yara ba kuma in kin ga kare na shinshina takalmi ɗauka yake da muradi. Banda hakan ai hirar ta yi tsawo a ce yaya da ƙanwa ne suke yin ta. Allah ya sa kin gane yanzu." Ta yi shiru ta kwashi daƙiƙu masu dama kafin ta ƙara tofawa har ya gaza da jiran cewarta. Ya ce, "Kin ɗauke wuta ko har yau baki fahimce ni ba?" Ta yi ajiyar zuciya ta ja bakinta tsut ta kulle. "To, zan tura magabata na cikin satin nan da dukiyar aure, sadaki da ɗan abin da akan biɗa a al'ada. Ki kuma sai ki faɗa min irin abin da zuciyarki ke da zato na shirya miki. Akwatin lefe ne ko kuma kuɗi kika fi buƙata? Ina so zan yi nisan kiwo ne, zan ɗan fuskanci al'amarin da ke gabana." "Ban shirya aure ba yanzu ya Mustapha, aure baya daga cikin ajandata. Duk ran da na biɗi zan yi ƙoƙari ka zama kana sahun gaba a waɗanda za su sani." Ta yi saurin faɗa har furcinta na alamta tunzura. "Ko?" Mai jama'a ya tambaya murya cikin gadara. "Eh, wai, to ai da ba don an san asalin balbela ba watakila da ta ce daga Misira take. Tunda an san asali kawai ki bari a kai ta abin ne." Nan da nan zuciyarta ta ƙara ɓaci, ta jiyo kalaman raini da cin fuska a zancensa, sai ta aje jin nauyin gefe. Ta ce, "Mai tsoron ta mutu ai ita ke yin maho. In ka ji wani na tsoron a san asalinsa watakila ya yi gadon maita. Ni da ban gaji abin kunya ba me zai dame ni?" Ya ce, "Babu dalili kenan? Na gaya miki da ba don an san asalin balbela ba da sai a ce daga inda ya take. Tunda na san mafari ya kamata makarin ya zama ƙarƙashin iko na ko?" "Har abada," ta faɗa lokacin da idon ta ciciko da ƙwalla kasantuwarta mai saurin kuka. Ya ce, "Ni kuma na sa ɗan ba, yanzu ya za a yi?" Ta ce, "Sai ka sa haƙuri tunda kuwa mutum baya auren kansa shi kaɗai." Eh, gaskiya ne, amma fa wani yana da ɗaurin ƙugu ta yadda duk motsin da ya yi da sanin wanda ya turke shi. To sai a zuba a ga wanda ya fi wani ɗaurin gindin. Ya fashe da dariya, "Haba ‘yan mata, abin da ba na faɗa ba, me ya naki na ɗaukar ɗumi?" Da share ƙwallon da suka zubo mata lokaci guda kanta ya gama ɗaukar caji idan ta yi rufe. Irin abubuwan da ta tsana kenan, da zaran magana aurenta ta taso dukkan wani jin daɗi sai ya ƙaurace mata. Shi ma Har ya fara sa ta hawaye. Ta ce, an rage wa 'yan mata matsayi matuƙar an kusanta ni da su, kuma ina roƙonka, akwai kallon kima da nake maka. Wannan ne zai hana ni fitowa fili na faɗa maka abin da zuciyata take kimtsa min, amma ina so ka rabu da ni don Allah. A ai da kamar wuya Nafisa. Ai na samu lasisin da babu mai hana ni kafa gwamnati na. Ta ce, to shi kenan. Kin gama amincewa na kai kenan? Wani takaici ya ƙara ƙume ta. Sai ku ta ce, daɗin abin musulunci da ya tsara namiji zai auri mace bai tsara cewa bautar da ita zai yi ba, balle ya yi ɗamarar sayanta da ƙarfin iko, balle ni da nake bazaura ina da cikakken iko a tafin hannuna. Ya ce, au, kuma fa haka ne, gaskiya na so mantawa, yanzu dai kin gani yayanki ne, duk abin da na yi miki zolaya ce kawai don ki dara, amma a dawo magana gaskiya, na fito ɗin ko? Ta ja gajeren tsaki har ya isa cikin tsakiyar kunnensa. Ta ce, wallahi in ma wasa kake ka bari, tun da ka fara sa ni zubar da hawaye ba ƙyalewa zan yi ba, zan kai ƙararka ne gurin Allah. Ya salam, ya furta hakan da ƙarfin sauti. Da gaske? Mene mai zafin da zai sa a zubar da hawaye irin haka? A lalle hawayenki mai arha ne, to ba fa zai yiwu ki riƙa zubar da shi a banza ba. Dole ma na yi himmar turo manya. Wannan ita ce ƙarshen magana, da ita za mu rufe hirar nan. Ki yi hanzari ki isar da saƙona ga magabata. Bai iya jiran ta gama sauraronsa ba, balle ya ba ta damar ƙara tofa tata idan tana da abin cewar, ya katse wayar. Ta bi wayar da kallo zazzafa kamar azaci wani saƙo take karantawa a cikinta har hasken ya ɗauke. Ta buga uban tagumi tana nazari. Damuwarta ɗaya kada ya zame mata ƙarfin ƙafa. Duk da ɓangare guda tana jin ai tana da wani ƙwaƙƙwaran ‘yancin da takan iya ja da kowa. Kwata-kwata aure ya fita kanta ta yadda ko sunansa baya burge ta, balle ta tsammaci yinsa da kanta. Bata san sadda ta ce da mai a daidaita sahu ya ƙara gudu ba, saboda kwata-kwata natsuwarta ba ta tare da ita. Yana sauke ta, ta miƙa masa 500 guda, yana ta tsaya ta amshi canjin ta, ko waigowa ba ta tsaya yi ba, ta shige gidan da sauri. To, dare ya shigo, tana zaune gefen hajiyarsu, ita kuma tana shafar rob a ƙafafunta da suka ɗan matsa mata da ciwo. A gefe ɗaya kuma tana kallon Nafisa cikin nazari, saboda ta karanci tana tare da damuwa tun sanda ta dawo daga unguwarta. Ta ce, Nafisatu, lafiyar su Habiban ƙalau ita da yaran ko? Lafiyar su ƙalau Hajiya, duk suna gaishe ku. Ita ma za ta zo ta ce cikin satin nan. Biki suka yi ta yi ne da dangin mijinsu sati 2, shi yasa bata samu leƙowa ba. Amar ne za su yi sauka ma. Cikin fara'a ta ce, masha Allah, ashe abin ya matso? Amar sarkin karatu, ya biyo halayyar uwarsa na ƙwazo da son karatu. Sai lokacin ta yi ‘yar dariya, banda mu Hajiya, mu ma ai ba daga nan ba. Gaskiya fa, ga wanda bai san halinku ba ba sai ku yaudare shi. Allah ya ji kan Malam Musa abokin Alhaji, kullum ya zo gidan nan sai ya fara tambayar mai ƙin makaranta sannan ya tambayi kowa. Ta yi murmushi wanda ya bayyanar da kyawawan wushiryarta cikin baiwar Allah da ya yi mata. Ta ce, ko dai ya muka je amma sai mun kwaso shi tun da kwanyar tamu tana ja. Da kuna mai da hankali sosai watakila da kun ɗara kowa, rashin mai da hankalin ne ya sa kika zamo koma baya. Kayan Hajiya, koma baya kuma, ta faɗa tana riƙe da haɓa da jimami sannan ta mirgina kai. Ƙila ma Hajiya dangana na biyu, don ita ma an ce ta yi gudun karatu zamaninta, tana nufin kakarta babar Hajiya. Nan da nan kuwa Hajiya ta janyo maficin da yake kusa da ita ta lafta mata a cinya. Ta yi sauri ta matsa tana riƙe da gun, ita kuma ta haɗa fuska. Allah ya baki haƙuri Hajiya, ba dama mutum ya yi wasa da kakarsa sai ki haɗa rai Hajiya.
Gaba ma duka zan dinga lakaɗa wa mutane, matuƙar mutum bai kiyaye bakinsa daga ciwa uwa ta fuska ba. Idan dai abin da daɗi, kowa ya riƙa ambata sunan uwayensa yana wasa da su mana. A duk ɗan albarka Hajiya, ai ba ya fara ba. Hajiya ta ce, ashe ko ba daɗi, kowa haka yake jin ba daɗin in aka taɓa mutuncin iyayensa. Ni na rasa wanda ya ƙirƙiro wasan jika da kaka. Ta fashe da dariya, kai Hajiya, daga an zunguri taki, mu ma fa muna jin yadda kike cashe wasu Inna Amina da Inna Halima, tana nufin ƙannan mahaifinsu. Mu ma fa iyayenmu ne. To ya isa haka, ta katse zancen. Nafisa ta ja baki ta yi gum, amma tana kallon Hajiyar. Fuskarta da murmushi. Sun ɗan shiru na tsayin wasu daƙiƙu, sannan Nafisa ta matsa cikin natsuwar murya ta ce, Hajiya, zan gaya miki wata magana, ba na so ta yi tsawon da rai zai zo ya iya ɓaci. Na san halin Yaya Jafar sarai da ɗaukar zafi a kan lamari, balle wanda ka iya shafarsa. Kallonta kaɗai Hajiya take ba tare da ta tanka mata ba, amma idonta ya alamta ita take saurari. Ta rage murya ta ce, Hajiya, abokin Yaya Mustapha ne ya matsa min da maganganu, ƙarshe ya fara matsa min zai fito magana aure. Ni kuma kin san gaskiya wannan magana ba ta cikin tsari na. Tun wuri idan yaya ya zo ki faɗa masa a yi wa tufkar hanci, domin na ji ya fara cika baki yana da ɗaurin ƙugu. Ina jin ya manta cewa ni bazaura ce. Ikon Allah, Hajiya ta furta cike da al'ajabi. Mustapha dai abokinsa da ya zo kwanaki? E, shi. Kai da kuwa na yi munna. Ta ce, to fa, kama tasha zaki? Sai ta kalli Hajiya cikin mamaki da cewa, wace irin tasha kuma Hajiya? Ta ce, to ai ji ne kin ce ba aure zaki ba, ya mace kuwa in dai ba aure za ta ba me ya rage ta yi in ba kama tasha ba? Ran Nafisa ya fara ɓaci. Ta fara jiyo alamun ƙila da gaske akwai ɗaurin gindin da abin da ya taka, wataƙila shi yasa ya fara gadara. Ta ja baki ta yi shiru ta zuba tagumi. Hajiya ta ce, kin yi shiru. Me kuma zan ƙara cewa Hajiya, na ga na fara kawo magana kina kai ta wani gurbi daban bayan Hajiya kin fi kowa sanin matsalolina. Yanzu na samu natsuwa. Ina zaton ke ce za ki fara ƙoƙarin yaƙi da abin da zai wargaza min tunani? A aure ai baya wargaza tunani, sai dai ya kammale shi bigire guda. Kawai dai idan ba a dace ba ne sai a kalle shi a baibai da wata manufa. Ni yanzu ba a gidan auren nake ba, shekara ta 13 na shigo gidan nan, yau gani da shekaru 40 har da biyu a cikinsa. Kin taɓa waye gari na yaji? To Hajiya, ke daɗinsa kika sani kike gadarwa, ni kuma wayarsa nake sha, ashe kuwa kowa ruwan da ya dake shi shine ruwa a gurinsa. Ni dai bai karɓe ni ba, ina nisanta kaina gare shi. Ta jinjina kai cikin taushin sauti ta ce, haka ne, kina da gaskiya. Yauwa, to Hajiya ki tsawatar, in ma baki tunkare shi ba duk lokacin da magana ta iso gabanki, kada ki sa baki, ki banni na kare kaina. Suka yi shiru na wasu ‘yan lokuta.